Aka haƙura. Shi yasa aka ce cikin maraji'an shi baka ganin haka su Sunan Tirmidhi. To har Ibn Taymiyya da ya zo ya yi aiki a kan littafan Ibn Hazm, irin su Maratibul Ijtihad. To kaga ya zamo imami. Suka ce bai da ilimin usul, shi yasa yake wannan abun. Ya je rubuta musu littafan usul, juz'o'i. Ala ayyi halin dai, malami ne, imami ne. Ku duba ku ga yadda malamai ko mutane da dama suke fada neman ilimi daga sun ga wani abu. Shi wancan mai shekara 40 rijiya ya gani ana layi ana ta ɗiban ruwa ciki, sai ya ji wani na cewa wannan rijiyar shekaranta 40 ba ta taɓa kafewa ba, ruwanta kullum na ciki ana ta ɗiba. Shi kuma a lokacin ya yi 40 shi ma sai ya ga wannan rijiyar sa'an shi ce, ga sa'an shi tana amfanar da mutane, shi kuma bai amfanar. Shi mutum, ita ba mutum ba, amma tana amfanar da mutane. To kun ga masu hankali suna ɗaukar lura a komai ke. A nan ya kula cewa ka shi ma zai je ya amfanar. Wani fanni? Sai ya zaɓi fannin ilimi, amma fannin gefen adabi, adabin Larabci. To nan lokaci ya yi ko? To amma ga shi aka ce mawuƙi Sheikh, idan da yanzu kowa wayan shi smartphone yake da shi, za ku iya zuwa ku duba website ɗin shi, www.burges.com, don ka samu ƙarin bayani insha Allah akan al'amuran shi ko littafan shi da sauran abubuwan da yake. Hazihi tarjama a mustalatun ne ko? Mustalatun min wato Nuzhatul Anfusi ne ko rubutun suman ƙanana nan ƙasa. Fi sirati Sheikh Abdulsalam bin Burjis, idad Farid al-Muradi. Shine wato daga ciki aka ɗan ciro mana wannan fa'idan aka bamu, game da muka ji bayanin ƙa'idar ilimi, in ka ciro sai ka faɗi wurin. To nan muka gama bayani. Yanzu za mu shiga maganan Abdulsalam Burjis kai tsaye, in Allah ya kai mu gobe kenan ko? In Allah ya kai mu gobe za mu shiga magana Abdulsalam Burjis kai tsaye. Nan mun ji wane ne shi har zuwa rasuwan shi, Allah ya rahamshe shi. Ku duba, ya mutu, amma idza mata bin adam in qata amaluhu illa min salasin. Gashi amfani yana ta amfanar da mu, amma ya daɗe da mutuwa. Shekara nawa kuka ce? A duniya, amma shi da tafiyan shi fa shekara 10 sha, kaga shekara 10 sha wani abu dai da tafiya, amma har yanzu yana amfanar da mu kuma. To wannan alama ce ta albarkan ilimi. Allah ya rahamshe shi, ya kai haske kabarin shi.
Bayan kira sallah sai kira sallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Ne kuma su Malam Albani ba ne.
A yan uwa, ku ɗan haƙuri kaɗan, za mu karɓa tambaya ɗaya. Malam zai karɓi wasu tambayoyi guda biyu saboda muhimmancinsu.
Malam yake cewa, mai tambaya yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Fadilatu Sheikh, wa fadlika, ma farqu bayna al-bid'ah wa masalih al-mursala? Al-masalih al-mursala. Wannan shine tambaya ta farko, wa jazakumullahu khairan.
Dan uwanku ne ɗalibi yayi. In kana maganan bid'a, kana maganan wani babi ne daban na abin da aka ce za a samu lada. Duk abin da ba a neman lada, bid'a ba ta shiga. Domin ta'arifi, cikin ta'arifai mafiya kyau akwai abin da yake na wannan Ashatibi, menene sunan littafin nashi?
Al-I'tisam.
Al-I'tisam na al-Imam Shatibi. In ba lada kake nema ba, biɗa ba ta shigowa a al'amura wanda suke ba na neman lada ba. A cikin ibada a nan ne biɗa take zuwa, saboda kana neman ka kusanci Allah ne ta hanyar da ba a shar'anta maka ba. Amma in ana maganar masalihul mursala, wannan wasu abubuwa ne wanda suke al'asulu fil ashiya al'ibaha ne, illa ma ja'a tahrimuha. Komai zaka sake shi a halal ne shi dama. Komai halal ne har sai in shari'a ce ta haramta. In ba shari'a ce ta haramta ba, dama wannan za a bar shi a asalin shi ne kawai ya ci gaba da tafiya haka. Amma tambayar tana da kyau, saboda tunda da'awar salafiya tana faɗa da biɗa sosai. Wannan za mu wadda bayanin nan insha Allah in muka zo gaba da ake magana kan biɗa, musamman a cikin wannan littafin na Haqiqatul Manhajis Salafi. Insha Allah ka rubuta, za mu bayanin ta in Allah so yarda.
يقول السائل: كيف نتعامل مع البدع حتى ندعوه إلى منهج السلف الصالح؟ وجزاكم الله خيرا.
Wannan wani abu ne da Ahlus Sunna ba su yi saɓani ba, shi yasa har aka yi wani littafi wanda aka yi mai suna Ijma'u, wato Ijma'ul Ulama. Shi an in aka ce ijma'i a ka'ida, babu wani mutum ɗaya cikin malamai da ya ja daban. To dukkaninsu ijma'i ne na malamai akan tahaziri kan ɗan biɗa da gudu da gare shi. Shi in aka ce ɗan biɗa, ana nufin mutumin da ya haƙƙaƙa sunan biɗa a kan shi, ko sunan biɗa ta haƙƙaƙu kan shi, ba wai ana nufin wanda aka ga yi biɗa ba ne. Don kaga wani ya yi biɗa ba shi ne yake nuna cewa shi ɗan biɗa ba ne, domin shi sahibin biɗa ba a ce mai ɗan biɗa kai tsaye. Akwai mawane wanda sai an bijiro da shi, amma in har ya tabbata ɗan biɗan ne, don akwai waɗanda suke gaskiya awam ne, akwai waɗanda suke su kawai 'yan takalidi ne da sauransu, akan samu waɗannan. Amma wanda yake ɗan biɗa, sufofin biɗa ya tabbata kan shi, aka bijiro mai da mawane, ya tabbata wannan mubtadi ne, to shi wannan yadda ake mu'amala da shi sananne ne, wanda ko baka je nisa ba, gashi inda Allah yake gaya mana bayani cikin Alkur'ani, Annabi sallallahu alaihi yake yawan maimaita a cikin hadisi: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Wato dole ne kai iradi daga gare su, ba za ka je kai intima'i da su ba. Allah ya ce in ka ga masu kutsawa cikin ayoyinmu suna ɓanna kenan, suna tawile tawile akan ba daidai ba. Sai Annabi yake gaya ma Aisha, Allah ya kara mai ta yadda, wato waɗannan ula'ikil ladina samma Allah fahzaruhum, waɗannan su ne Allah ya ce miki kiyaye su. Kaga ana gudun su, ana kiyayen su, ba a faɗa musu, sai ka ɗan ja gefe, shine marru kirama, ba za ka je ka faɗa cikin sha'aninsu ba. Wannan kaga ɗabi'an Annabi sallama ma, ga shi Ka'ab bin Malik menene yayi? Ya saba ma umarnin Annabi ne sallama, amma ko sallama ma Annabi ya amsa mishi, aka ƙi magana da shi, matar shi ma aka ce ta tafi. Saboda wannan nau'i ne na wiƙa'i, wato wiƙa'i da iƙabi, wannan iƙabi ne a kan shi. Ana iya yi ma ɗan biɗa uquba da a duk na kula shi domin ya ji kewa, ya ji damuwa, duk an tafi an bar shi don ya dawo hanya. Akwai kuma wanda yake kai wiƙa'i ne don kada ya zo ya shafe ka, kai ma sai ka ɗan kauce, ka daina harka da shi don kada ya goga maka irin wannan hali Saboda biɗa fitina ce. Wanda yake biɗa ranar alkiyama zai tashi ne aikin shi a asara. A duniya ya wahala yayi, amma kuma ba lada, tunda ba a sa shi ba, shi ya je yayi. To shi yasa dole sai da sanin sunna. An ce mi ne, ya aka ce mi, mu tsara waɗannan abubuwan guda shida da Bin Uthaymin yake gaya mana, misali sababin ibada, kaifiyanta, jinsinta, irin waɗannan abubuwan wanda dole su za su tabbatar ma da ibada kafin ta karɓu. Allah ya samu dace.
Insha Allah, in uwa wanda yake da tambaya dama zana za a yi insha Allah. Ko da ka tashi sai ka zana, wanda bai ya bai sa muna son an gane na zanzan. Assalamu.